Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta AES suka samu. Da za ku jira haɗin gwiwar sojojin Nijar da Mali da Burkina Faso yake ci gaba da ƙara kawo ci gaba da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel baki ɗaya, tare kuma da kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Duk da dai makiya ba sa son irin wannan nasara da zakwakuran AES ɗin suke samu, to ta Allah ba ta su ba. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin yadda bayan yaƙin Iran da Isra'ila a nan da ake ciki dai, za dai ku jadda Isra'ila ta amince da sharɗan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin waɗannan rahotanni, sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni daban daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin da mu tsunduma gudanar rahoton, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bravo, bravo, bravo pour les armées maliennes. Armée malienne a wani ce a wani bara. Sojojin Mali yau Allah Ubangiji ya ba su wata gagaruman nasara akan 'yan ta'adda. Yau muna 1 ga wata Juin, wata na bakwai, 2025. 'Yan ta'adda sun yi wani kwana na shiri na zakkuwa hare-hare a cikin Mali. Sun zo sun kawo hare-hare a cikin Mali, sun kai kawo hare-hare a waje bakwai a cikin Mali a lokaci guda. To sai Ubangijin Allah ya sa ko da suka zo da wannan shirye-shiryen hare-haren, su ma sojojin Mali suna da bayanai na sirri a kansu. To ina ganin dai ba a dai ji daɗi ba. Dan a wuraren da yawa ba su ji daɗi ba. Kaga suka hayi a Kayi, har suka zo gouvernorat ta Kayi, suka hayi halbe-halbe cikin gouvernement, har suka ƙona wasu motoci, suka zo Jema, Nyoro da Gogi. In an ce Gogi, can ne iyakan Murtani da Mali. Akwai garuruwa sun kai gari bakwai wanda suka zo suka shigo suka yi atakin lokaci guda. To amma wallahi ba su ji daɗi ba. An kashe su yanda ba ku yi tsammani ba. Amma insha Allah daga baya za ku ga imaji kuma za ku yi cikakken bayani, saboda gwamnatin Mali za ta yi tura takarda official man wanda za mu kawo muku, mu sake ba ku wannan labarin. Amma a yanzu na a labarun da ke zo muna, aka ce soja guda aka yaji ciwo, an kashe civil uku a cikin wannan hare-haren da suka yi. Saboda haka kusan cewa gwamnatin Mali suna da, saboda su da suka zo ba su sai dai halbi bal perdu wanda kai ga civil, amma ba su yi halbin civil ba. Wuri da suka zo, duka inda suka zo suka kwasanta wurin da iko suke ne suke, kuma su kuma ikon ko da za a zakuwa dama suna da masaniya akan wannan abu. To insha Allah za ni gaya maka vilan, sai dai abin da dai ka ji ga kunnanka. Wallahi an kashe su iyaka kashi tsakanin Kayi da Jema da Nyoro da mi take Gogi iya bakin iyakan Murtani da suka shigo na suka yi ɗauke ɗauke abin suka ɗauki motukan mutane suka wuce suka yi gaba. To wallahi dai ba su dai ji daɗi ba, an kashe su. Kuma muna kira ga dukkan wani masoyi AES ya ci gaba da yi ma wa'annan sojojin addu'a na ƙasa uku, Mali, Burkina, Niger. Allah Ubangiji ya yi ma wa'annan sojoji albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma irin attack da suka yi na sabotage, sai Allah bai ba su wannan izinin ba. Kamar yadda za ku gani cikin bidiyon ga, za ku ga yadda 'yan ƙasa suka hito suka goya ma sojoji, suka zazzaga ma sojoji irin ƙoƙarin da sojoji sun kai. Kuɗin diba ku gani a cikin wannan bidiyon, za ku gan shi. To don haka muna so dukkan wani wanda yake masoyi waɗannan ƙasashe ne mu san da cewa wannan irin abubuwan za su iya su faru. Attack ne na sabotage. Menene sabotage? Wanda za a iya a ce a sai a hito a ce a wallahi babu tsaro, wallahi babu tsaro. Saboda haka suka yi wannan abun. To Allah ya ba da nasarar cewa an ci nasara akan su, an kama wasu da rayukansu, an kashe wasu. Saboda matsalan TikTok bai son ya gagawa da na azo muku bidiyon, kun ga yadda aka kashe su, kuma ku ga yadda gawawakin suke da bindigogi, kayan su, motar da suke tare da ita aka amshe motocin su. Kai sai dai in ce muku alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa'annan sojoji namu sun ci nasara sosai yadda ba ku mani ba. Amma ku jira bidiyo na gaba, za mu zo muku da mayya mayyan cikakkun bayanai akan wannan attack din. Assalamu alaikum.
Wannan kenan kai tsaye da kuka sauraro irin kaɗan daga cikin irin nasarorin da zakwakuran sojojin ƙasar AES suka samu. Haka kuma zalika dai bayan wannan nasarori, su ma dai sojojin Mali sun samu nasarar kashe ɗaruruwan 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa. Sannan haka zalika dai su ma sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yankin Bani Bangu su ma dai sun samu nasarar kashe wasu 'yan tada ƙayan baya masu kirarin jihadi masu tarin yawa a wannan yankin. Tabbas ya cikin 'yan kwanakin nan 'yan tada ƙayan baya a yankin Nijar da kuma yankin Mali suna ci gaba da kwashen kashinsu a hannu, yayin da ake ci gaba da musu ruwan bamabamai da kuma barin wuta ta sama da ƙasa. Tabbas wannan nasara kai tsaye take zuwa daga inda lahi, sai dai kuma a wasu ɓangaren akwai makiya waɗanda ba sa ƙaunar su ga irin nasarorin da sojawa suke samu, musamman ma a Nijar da Mali da Burkina Faso, saboda suna tunanin matuƙar idan suka ci gaba da samun nasarori to fa tabbas su fakan su ba zai cimma ruwa ba, to fa ta Allah ba ta su ba. Haka kuma zalika dai bari mu koma can yankin Isra'ila. A halin da ake ciki dai ƙasar Isra'ila ta amince da sharɗan da aka shimfiɗa domin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon kwanaki 60 a Gaza. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya bayyana hakan ranar Talata yayin da ake ƙoƙarin kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake yi wa Falastinawa. A sanarwar da ya wallafa a shafinsa na Truth Social na X, shugaba Trump ya ce zai ci gaba da aiki da ɓangarori biyu domin kawo ƙarshen wannan yaƙi a tsakaninsu. Ya ce, a lokacin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da ake shirin cimmawa, za mu yi aiki tare da dukkan ɓangarori domin kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai Trump bai fayyace cikakkun sharuɗan da aka amince da su ba, amma ya ba da rawar da Qatar da Masar suka taka a matsayinsu na masu shiga tsakani. Qatar da Masar, waɗanda suka yi namijin ƙoƙarin don dawo da zaman lafiya, su ne za su mika tayin ƙarshe. Ina fatan Hamas za ta karɓi wannan yarjejeniyar don abin da zai fi haka sauƙi. Isra'ila ta fara ƙaddamar da farmaki a Gaza ne bayan hararen da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023, wanda ya sanadiyar mutuwar akalla sama da mutane 1,200. Tun daga lokacin akalla mutane 56,647 ne suka mutu a Gaza sakamakon hararen Isra'ila, in ji ma'aikatan lafiyar yankin da Hamas ke gudanarwa. Babu tabbaci har yanzu ko ƙungiyar Hamas za ta karɓi sharuɗan wannan tsagaita wutar. Jawabin Trump ya zo ne kafin wata ganawa da ya shirya yi a mako mai zuwa da Firayim Ministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu. Da yake zantawa da gidan jaridar BBC News, jakadan Isra'ila, kamar yadda Geo 24 TV suka samu rahoton suke karanto muku, jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon ya ce Isra'ila na da niyyar tsagaita wuta, amma ya zargi Hamas da ƙauracewa tattaunawar. Ya ce, muna matsawa Hamas lamba, kuma idan ba za su zauna da mu ba, zaɓi guda ne kawai zai rage mana don dawo da mutanenmu da suka riƙe, shine amfani da ƙarfin soja. Yakin zai ƙare ne idan aka dawo da mutanenmu gida, in ji Danon. A halin yanzu kimanin 'yan Isra'ila 50 ne ke ci gaba da kasancewa a hannun Hamas a Gaza, inda akalla mutane 20 daga cikinsu ake tunanin har yanzu suna raye. Sauran kuma ake tunanin cewa ba a san takamamme a wani makoma suke ba. A yanzu dai al'umma da dama sun zuba ido suna so su ga yadda za ta kaya, domin mutane da dama dai suna goyon bayan gwara a tsakaita wuta, Isra'ila ta daina farwa al'ummar Gaza da kuma Falastinawa, domin sun kashe musu mutane masu tarin yawa, wanda wannan yaƙi an ɗiba kusan shekaru 2 kenan. Isra'ila tana ci gaba da barin wuta da kuma ruwan bama-bamai akan mutanen da ba su ba su gani ba a yankin Falastinu da kuma Gaza, wanda har kawo yanzu dai Isra'ila ta ƙi ta tsakaita wuta. To amma Allah ke ciki dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana kan cewa menene ci gaba da yawan faɗace-faɗace a duniya, gwara kowace ƙasa ta zauna lafiya, domin zama lafiya ya fi zama da muƙami. Donald Trump da ya ce cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin ya sasanta duk wasu rikice-rikice da ke faruwa a ƙasashen duniya, amma kuma mutane da dama wasu ba sa yabansa akan irin waɗannan namijin ƙoƙari da yake yi, inda Donald Trump ɗin ya bayyana akan cewa Allah ne zai bashi lada tunda yana yi ne dama don Allah, kuma zai ci gaba da yi, ba zai ci gaba da nuna ƙasa a gwiwa ko kuma gazawa ba, tunda dama tun asali yana yi ne domin kawo ci gaba mai ɗorewa da kuma zaman lafiya a duniya. Kamar yadda Donald Trump ɗin ya bayyana kan cewa ya samu nasarar sasanci na yaƙin da ake gwabza tsakanin Iran da kuma Isra'ila, wanda dai kawo yanzu dai abubuwa sun fara lafawa, abubuwa sun fara komawa kamar yadda suke a baya. Donald Trump ya bayyana kan cewa tabbas a wannan ɓangaren ma ba ƙaramin nasarori aka samu da kuma ci gaba masu ɗorewa ba.